أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wataƙila wasu za su ga bambara kwai. Ana wani abu wanda ya shafi harkar lafiya ko haɗa magani da yadda za a sai da magani ko kuma a ba da mai kyau a kaucewa mara kyau da dai sauran abubuwan da suka shafi lafiya, an shigo da likita na addinin musulunci. So ina gaba bai zama bambara kwai ba. Mu kamar yadda masu ba da magani suke ba da magani, likitoci suke duba marasa lafiya, mu mun fi duba abin da ya shafi zuciya. Daman jiki ɓangare biyu ne da shi: akwai ɓangaren arruh, akwai kuma ɓangaren shi kansa aljasad ɗin, gangan jikin, wacce ake bawa abinci, a bata magani, a bata wata kulawa. To in jiki ya zamanto mai kyau amma zuciyar ta zamanto babu kyau, to akwai matsala. Da farko dai mu abinda musulunci ya zo mana da shi cewar kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Da aikin da zaka yi ka tsaya ka yi mai kyau domin Allah ya ga aikin ka ya baka lada, sannan duk wani musulmi ma ya gode maka ya kuma yaba maka. Sannan akwai abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo a cikin sunan na Abu Dawud, hadisin ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda annabi yake cewa man tafabbaba wa lam yu'raf minhu tibb fa huwa damin. Wanda ya shiga wata harka ta lafiya kuma shi bai goge ba, ba a san shi da wannan ba, ba shi da wannan ilimin, duk barnar da i a shari'a za a caje shi da ita. Yadda za a kamo barawo in yi sata a je a yi masa hukunci, haka za a kamo likita a yi masa hukunci in yi kuskure a sana'arsa, haka mai ba da magani, mai sai da magani. Sannan muna da ka'idar da annabi yake faɗa, inna Allah tajawaza an ummati al-khata'a wan nisyan wa mastukrihu alayhi. Akwai abubuwa da suke faruwa, wani kuskure ne, ba ganganci ba ne, wani mantuwa ne, amma kuma akwai abubuwan da ganganci ne. Musulmi a tarihi su ne suka fara kafa ɗan ba da ƙa'idoji na harkar likitanci ko harkar lafiya gaba ɗaya a duniya. Wanda bai san wannan ba, watakila bai karanta musuluncin ba ne. Duk wani kanikanci da ake da dabaru da ake yi na harkar haɗa magunguna, musulmi suka fara, kuma su suka yi rubuce-rubuce a nasu, aka kwafa, aka je aka gyara su, aka yi duk abin da za a iya yi. In kun duba tarihin musulunci, musulmi su suka fara ɗiban sayoyi ko tsirrai a matsi ruwansu, a yi ruwan da za a sha a matsayin magani wanda za a sha da cokali ko kuma a mulmula shi a mai da shi ƙwaya. To ba su bar abinsu a sake ba, sai da suka sanya ka'idoji. Wannan maganar da ake ta yi ta harkar magani suna cewa da shi saidala, shi kuma harkar likitanci suna cewa da shi abtib. Kuma kowanne ina da ka'idoji, ina da abin da aka gina a kansa, da wanda zai haɗa magani, da wanda zai sai da magani, da wanda zai duba mara lafiya ya rubuta masa magani, sai da suka shimfiɗa masa ka'idoji har guda 21, wanda in aka samu kuskure akan wannan ka'idojin to za a samu matsala. Ka'ida ta farko da suka sanya shine tsoron Allah. Idan akwai tsoron Allah, likita ba zai rubuta maka magani sama da guda biyu ba idan shi kake buƙata, domin wani kamfani ya kawo masa ya ce an siyar da wannan maganin zan baka kaza a ciki. Ba abin da ya shafe shi, domin da ba da magani da haɗa magani, abin da suka ce aiki ne, duk wanda yake neman kuɗi bai kamata ya shiga wannan harkar ba, domin ita harka ce ta sadaukarwa. Wani malami da ake cewa da shi Dawudul Antaki yana daga cikin wanda ya rubuta abin da ya shafi ilmin tashrih, yadda ake tiyata da kuma yadda ake haɗa magunguna da yadda ake duba mara lafiya. Ya ce wannan ilimin na haɗa magani da kuma duba marasa lafiya asali ba ilimin kowa da kowa ba ne. A can baya sai sarakuna kaɗai suke da wannan ilimin saboda gudun kada a samu cin amana a cikinsa. To amma daga baya ne aka zo aka bubbuɗa shi. Shine farkon wanda ya fara rubuta littafin at-tazkira, wanda manya-manya wanda suka san wannan ilimin suka aibata shi, suka zage shi, me yasa ya fito da ilimin yadda kowa zai iya? Yace a'a, na fito da wani abin, akwai terms ɗin da na yi amfani da shi wanda in baka zauna a gaban malami ba za ka san su ba, dole sai ka je an koya maka. To amma mu matsalar mu yanzu, abin da yake faruwa, magana ta gaskiya, likitocinmu mafi yawancinsu sun mai da sana'ar likitanci neman kuɗi. Masu sai da magani sun mai da sana'ar sai da magani neman kuɗi. Eh, yana da kyau a nemi kuɗi, amma kada ya zamanto wannan shine manufar. Ya zamanto akwai maganar tausayi, akwai taimaka. Misali zan ba da guda ɗaya. Akwai matar da za a kawo ta asibiti, za ta iya haihuwa da kanta, amma ka samu likita mara tsoron Allah sai ce ai mata CS saboda zai karɓi kuɗi da yawa. Wannan abu abin da muka karanta addinin musulunci cin amana ne. In ka yi shi, wannan kuɗin da ka ci, ka ci balbal, matuƙar ka sani tsakaninka da Allah za ta iya haihuwa da kanta. Ko kuma wani kamfani ya kawo maka wani magani wanda ba a gama sanin matsalar maganin ba, ya ce da kai da Allah wannan a dinga rubuta magani shi marasa lafiya shi. To shi ma ana samun matsala ta wannan ɓangaren. Sannan wani lokacin daga cikin ka'idojin da suka saka sun ce dole ne likita bayan ya zama likita ɗin ya samu tsoron Allah, to ya zamanto ina da bibiyan abin da yake faruwa a duniya. Kuskuren likitoci da kuskuren masu ba da magani, zan iya cewa ni victim ne na wannan. An rubuta min maganin da na sha shi wata 6 ko bisa kuskure, sai da na bar ƙasan nan na je wani guri aka tabbatar min da wannan maganin da aka bani ba ni da abin da aka bani dan shi kwata-kwata. Kuma ni na san me na ji, na san wahalar da na sha. Sannan ko a kwana-kwanan nan bai fice sati 4 ba ko sati 2 zan ce maka, na yi tafiya na tarar da marar lafiyan da likita ya ɗora shi akan maganin ciwon zuciya ko ba shi da ciwon zuciya. Sannan na samu mutumin da likita ya rubuta masa magani, wannan ina faɗar abubuwan da sun faru wasu a kaina ko akan 'ya'ya ko akan 'yan uwa. Ya rubuta magani, an je an kai wa wanda zai ba da maganin, ya canja maganin da likita ya rubuta saboda bai gane rubutun likita ba. Kuma ana samun wannan. Za ka ga mafi yawanci wani bai gane rubutun likita ba, su kuma likitoci ban san me matsalar su ba yanzu, wai dole sai an yi rubutun da ba za a gane ba. Shin in aka rubuta magani aka yi dalla-dalla yadda kowa zai iya karantawa, in dai ka san maganin, shin a tsarin likitanci ka saba wa dokar likitanci ta duniya ne? Babu ita. Shi yasa yanzu ni in aka rubuta min magani, in naje duk wanda na mika zai kawo min maganin, in na ga ina inda inda ina sa hannun zance ba ni baka gane ba, sai tafi gurin wani wanda zai iya ganewa. In ta kama ma likitan na san shi, zan kirawo shi in ce wannan maganin da ka rubuta ba a gane rubutun ba. Amma akwai wanda na kirawo ice min to tun me yasa ba zai gane ba, ni yayi min faɗa, yi wa mai ba da maganin faɗa. Akwai watakila tunda kuna karance-karance, akwai wata kwaleji ta harkar likitanci da kuma bibiyar harkar magani a Amerika, da larabci suna cewa da ita Almahadu Tibbi Al'amriki, sunanta IOM. Sun yi wani bincike da suka gano prescription din da ake rubuta na magani a Amerika. Kun san dai Amerika tana daga cikin ƙasashe mafiya faɗi a duniya. Sun ce ana prescription na magani biliyan 3 a duk shekara. Sannan kuma sun gano mutuwar da ake yi ta hanyar kuskuren rubuta magani ta ɓangaren likita da kuma karanta magani ta ɓangaren wanda zai ɗauko maka magani ya baka ka siya ka bashi kuɗi. Duk shekara mutum 44,000 zuwa 98,000 ne suke mutuwa ta wannan hanyar. Sun ma gano cewar waɗanda suke mutuwa ta hanyar kansar mama da hanyar AIDS da hatsarin motoci da ake yi, Na wanda suke mutuwa ta hanyar kuskuren rubuta magani ko ba da magani ɗin da kuma bayanin yadda za a sha maganin sun fi waɗannan yawa. So kun ga wannan aiki ne akan mu mai yawa na irin abubuwan da suke faruwa a cikinmu. Ya kamata a ce ire-iren waɗannan tarurrukan ana yi, kuma in an yi, hatta su likitoci a dinga gayyato su. Duk da likitoci ni na fahimci mafi yawanci suna da ba sa amsa irin wannan gayyatar, watakila wanda ya gayyata sai su raina shi, ko kuma su raina wasu tarurrukan, su ga cewar ai bai kamata su je wannan taron ba, ko na yara ne ko na wane ne. Akwai siriki na da na kai shi asibiti, ko babban asibiti ne, an ɗora shi akan wani abu na lalura. Bayan an ɗora shi akan wani abu na lalura, ina kwance muna ta zuwa muna ta zuwa, ƙarshe sai na samu wani likita daga cikin likitocinmu manya na Kano, wanda yake kowa ya masa shaidar takawa da tsoron Allahnsa. Sai na ce dan Allah ya zo ya duba mutumin nan. Ya zo i kalle shi, yana kallo, ya ce sun kashe shi. Haka i gaya min nassa. Ya ɗauko wani abu ya dudduba wanda aka rubuce, ce wallahi an kashe shi, an yi ganganci, kawai zan nemi a sallame shi, mutuwa zai. Mun san mutuwa dai Allah ne sai ya hukunta za a mutu, amma wallahi da ka san da imin magana nan, mutumin nan bai ƙara awa 3 bai mutu. An samu kuskure na watakila wani a ɗau hoton mutum, kai da aka kawo maka hoton watakila ko bai fito daidai ba, ko ba karanta shi daidai ba, ko kuma baka tsaya ka nutsu ba, saboda watakila fureja ta rayuwa, sai ka ga mutum kana zama a gurinsa da ka ce maka za yake damun ka, kafin ka rufe bakinka ya gama rubuta maka magani, kawai ya baka takarda. Kuma ga guraren sai da magunguna barkatai a cikin lungunanmu. Matar aure sai ta turo ta ce a sai mata masu dangin magungunan nan masu lillin ɗin nan, ko wani makalin takalin wane ne, duk gasu nan harkar lillin ɗin nan dai da yawa wanda ake sha saboda mura ko wani abu. Matar aure sai ta siya, sai ta je ta zazzage ta shanye shi. Shine abin da malam yake magana game da harkar ƙwayoyi. Ko kuma mutum ya je sai ƙwayar da za a iya cewa da kai rabi za ka sha, sai je siyo dozin ɗaya ya matsike ta ga baki ɗaya, saboda ina tunanin yana da wata damuwa a rayuwarsa wanda in ya sha wannan maganin kamar damuwar za ta tafi. So gaskiyar magana, muna da buƙatar amana a cikin wannan harka, muna da buƙatar ikhlasi a cikin wannan sana'o'in namu, muna da buƙatar tsoron Allah a cikin waɗannan sana'o'in namu, muna da buƙatar ƙwarewa da gogewa, sannan muna da buƙatar sadaukarwa. Ya kamata mu fahimci cewa duk inda muke rayuwa, kamar mu a matsayinmu na mutanen Kano, duk mutanen Kano ko dai su zama 'yan uwanka, ko su zama ƙotanka, ko su zama iyayenka, ko su zama ƙannanka, ko su zama 'ya'yanka. Saboda haka baka da wata maslaha ya zama to ta hanyar ka wani ya cutu. Baka da wani amfani da zaka ci da wata moriya da zaka iya ci idan ya zama to wani ya cutu ta wannan hanyar sana'ar taka. Sannan sai mun sanya tausayi, sai ko mun sanya haƙuri. Matsalolinmu, magana ta gaskiya, sai mun zauna mun gaya wa kanmu gaskiya. Yanzu za ka iya samun wani an biya masa kuɗi ya yi karatu, wataƙila gwamnati ce ta biya masa karatu, ya zama duk abin da ya zama, sai aka ɗauke shi aiki a asibitin gwamnati. Za ka je asibitin gwamnati sau 100 ba za ka same shi ba, ba shi da lokaci, amma za ka je asibiti mai zaman kansa ka same shi. Ya siyo da wancan awa ɗaya, ya siyo da wancan awa ɗaya, ya siyo wannan da awa ɗaya. Akwai ire-iren mu wanda ba za mu iya zuwa irin su Best Choice ba. Wataƙila ba za mu iya biyan kuɗin ganin likita ba, kuɗin ganin suwa ne ne wancan dai na ayyuhan nasin can za mu je. To me isa ba za ka raba lokacinka ba ka bayar a wannan wanda aka ɗora maka, wanda shine ake biyan ka kuɗi, kuma in baka yi abin da ya kamata ba haramun za ka ci. Kuma wallahi abin tsoro, satin nan akwai bawan Allah da je asibiti, aka ce za a yi masa operation, kuma operation din yana da buƙatar, sai a ce sai gobe ka dawo. Akwai an sa masa wannan rigar ta yin operation sau uku, ana tuɓe masa ita, a ce ya tashi ya tafi, an fasa, sai gobe. A sha ko wani ɗan kore a nan gefe yana raɗa masa cewar an kaga ba zai yiwu ba, akwai asibiti kaza ka je a yi maka. Wannan likitan da aka fasa ba a yi masa ba har sau uku, shi ya tara a can.
NYCCS.
Can na kuɗi ne. To saboda haka duk matsalar mu da kuke gani ta kowane irin matsaloli a harkar lafiya, abin da ya ja mana wannan matsalar magana kuɗi ce. Ina son na samu da yawa, ina son na samu da wuri, ina son kuma wannan matsalar ba wai ta likitoci ba ce da waya, har mu su ya ustazu muna da wannan matsalar a ɓangaren mu na harkar addini wa muna da shi.
Za ka samu mutum ya hakikance ina ta wata magana ta addini din, amma shi ma a buƙatar sa akwai wani abu da yake so ya samu na kuɗi. Ba wanda baya son kuɗi, amma so ake yi ya zamanto an ɗan karanta buri, a ci riba kaɗan a aiki da yawa, a ci riba kaɗan a samu dukiya wacce take mai albarka, wacce kuma zai zamanto in ka je lahira wannan abin da kake ibada kake yi. Duk mutumin da Allah ya ɗora shi akan wannan harkar ta lafiya, ko dai mai ba da magani ne ko mai haɗa magani ko likita ne, ga baki ɗaya ya tabbatar da cewar ranar alkiyama in yi abin da ya dace, irin ladan da Allah zai bashi lada ne wanda yake ba zai misaltu ba. Idan kuma isa samu kuskure, in na ganganci ne, shi ma abin da Allah zai masa ba zai masa daɗi ba. Hatta a ɓangaren waɗanda ake cewa da su masu Islamic chemist da ake cewa, duk da ni a nawa fahimtar babu wani Islamic chemist. Da Panadol da Habbatu Sauda duk ɗaya ne, ba wani bambanci. Duk wanda ya ce daga wannan Islamic chemist ne, wayan kawai karɓi kuɗin ka ne. Da ka je asibiti likita ya rubuta maka magani, ka je wani pharmacy ka siyo magani, da ka je kantin Habbatu Sauda, duka ɗaya ne. Babu wani magani na musulunci da maganin kafirci. Wani magani ne zaka ce ba na musulunci wanda yake akwai saban Allah a cikinsa? Kamar wanda ya baka maganin da zaka haɗa ka sha da giya, kaga wannan ba yadda za ka ce da shi, ko a ce kai magani da mushe ko na abu makamancin wannan, amma duk abu ɗaya ne. Akwai wani abu da suke cewa da shi Indian hiltit, suna cewa da shi haltit. Akwai kuma wani abu da suke cewa da shi Indian root, wannan muna cewa da shi, suna cewa da shi kustul hindi. Akwai ana haɗa magunguna da shi irin na maganin ciwon kai da kuma maganin ko aljanu. Wannan haltit ɗin a ƙa'ida ba a shansa, amma na ga mutumin da yake da Islamic chemist ya ba wani mutum wannan haltit ɗin, an jika masa ina sha. Haltit wani nau'i ne na ƙaro mai ɗaci mai wari, wanda ana haɗa shi a cikin magani ne, ɗan kaɗan ake saka shi a cikin maganin aljanu, amma sai da shi ya saka. Watakila wanda suke harkar lafiya sun san wani paracetamol da wani nau'i na calcium wanda ake saka shi a cikin ruwa ya juya narke. To wannan Panadol ɗin, akwai wani Panadol ya kai girman kwandala. Idan wannan Panadol ɗin 25 milligram ne, shi ina jin 500 milligram ne. Akwai malamin da na ga mai irin wannan harkar ya je an kai wata yarinya wai tana da aljanu, ya bata wannan 500 milligram ɗin, ya ce a bata ɗaya da safe, ɗaya da rana, ɗaya da daddare. Kaga cin amana ne shi ma wannan, cin amana ne, kuma Allah ba zai kyala wannan ba. Sannan haltit an baka an ce ka jika, in ka kwana 3 kana shan haltit, sai an yi wata 3 insha Allah baka dawo daidai ba. Amma haka ake dura wa mutane su ana sha, ko mutane suna nan yanzu a cikin gidaje ana nan ana haɗa magunguna. In aka haɗa maka wani maganin, aka gaya maka da abin da aka haɗa, wanda ya haɗa maganin ya kamata a kamo shi a ɗaure shi. Akwai wani chemical da ake wanke roba da shi. Duk maganin da kuji an ce da shi komai da ruwanka a irin guraren masu Islamic chemist, to ana haɗa shi da wannan chemical ɗin. Ko yanzu nan kake mura, kana goga shi a hancinka zaka warke. In kana ciwon kai, da ka goga shi zaka warke. Saboda haka an ɗiga shi a cikin wasu magunguna an haɗa shi, sai ga mutum nan da nan yana warkewa. So saboda haka waɗannan abubuwan matsaloli ne muna da su jingim, wanda sai an ba a hankali, amma sai mun dawo asali mu fahimci cewar ko babu komai Allah ina kallon mu, kuma Allah zai hukunta mu akan duk abin da muka yi na ganganci. Kuskure wannan babu wani abu. Malam musulunci sun yi fatawa, duk likitan da ya yi kuskure ga marar lafiya ba na ganganci ba, bayan ƙwararre ne ya iya wannan, ko biya ba zai yi ba. A ce ka feɗa mutum ya mutu sakamakon ɗan kuskure da kai, in ba na ganganci ba ne, babu komai. Amma duk mutumin da ka ba wa magani, ko ka duba shi, ko ka siyan da magani aka samu kuskure, duk irin matsalar da ya samu sai ka biya. Za a ce da kai in ya rasa hannunsa sai ka biya diyar hannu, in ya rasa idonsa sai ka biya diyar ido, in ya rasa wani. Saboda haka akwai abubuwa waɗanda suke suna da yawa. Yanzu misali, wani misalin da zan iya baku, ba kuna jin hadisi ya zo akan cewar habbatu sauda shifa'un min kulli da? An ce habbatu sauda maganin kowace cuta ce. To tsarin shan habbatu sauda ba kamar yadda muke ba, sai a ce da kai ka samu babban cokali ɗaya ka zuba a ruwa, ko ka zuba a cikin zuma, ko ka samu ƙaramin cokali ka zuba. Ana gwada ta ne da wani abu wanda suke cewa da shi, akwai wani ma'auni da likitoci na larabci, larabawan likitoci musulmi can baya suke amfani da shi, bawon gyaɗa.
In aka ɓare shi guda biyu, ai za ku ga ina da gida biyu ne, da nan da nan. To da ɓawon gyaɗa yawanci ake aunawa. Kafin a dawo ana maganar teaspoon ko kuma rabin teaspoon, da irin wannan suke yi. To yanzu in ka zo irin masu maganin mu, wani zai ce da kai wannan a ɗiba daidai misali, kamar ya daidai misali, a ɗiba daidai misali, ko kuma ka jijjiga ka shanye shi gaba ki ɗaya. So saboda haka irin waɗannan abubuwan, fi sabilillahi, waɗanda suke waɗannan sababbin likitocin da suka dawo daga China da wasu gurare, ya kamata su haɗa kansu, su samo wa kansu ko da wata ƙungiya ne. Su koma sai da magunguna, su ma su samo wa kansu, tunda ba cewa aka yi lallai a sai ka zama wani ba za ka sai da magani ba sai kana da digiri 2 ko kana da digiri 3 ko kana da waye. Fanni ne in ka je ka iya shi za ka iya sai da magani. Sannan kuma hukumomi da suke sa ido akan magunguna masu kyau da marasa kyau, su ma ya kamata su sa tsoron Allah a cikin lamarinsu. Yanzu harkar NAFDAC ɗin nan, zan iya buɗe wani kamfani wanda abubuwa ne na ciye-ciye da wane ne. In na ga dama ba sai ana je ba ko ba sai an zo ba. Kawai ina da zaune, akwai wasu waɗanda suke suna nan agent ne, zan ba su kuɗi kawai su je su yi mun komai da komai na NAFDAC ɗin. In ya so in ci gaba a cikin unguwannin mu cikin gari, ba na son na faɗi unguwar, akwai gidan da aka samu ana paracetamol. Paracetamol na ruwa ana yin sa a cikin gida. Za ka je ka tar da shi gaban ɗaki ga inda ake paracetamol. Ta yaya ba za a samu ƙwayan cutar da za su shiga ciki? Yanzu nan ake ce mana magana akan yadda ake jera magani. Wanda ya kusa karewa ga inda za a saka shi daga lungu na farko, ga inda za a sa shi daga farko farko, waɗannan in sun kare za a fitar da su, za a yi wane ne haka. Mu yanzu ta kai ta kawo har goge kwanakin magani ake yi a liƙa sababbi, a goge a liƙa sababbi kamar yadda ake wani abinci. Saboda haka matsalolin namu suna da yawa gaskiyar magana. Wannan yana da kyau a dinga irin haɗa wannan tarurrukan, a samo masana akan harkar lafiya ta jiki, a samo masana akan abin da ya shafi harkar haɗa magani, sannan a samo masana akan harkar abin da ya shafi addini. Waɗannan su yi bayanin hatsarin nasu, waɗannan su yi bayanin hatsarin nasu. In an haɗa sai a fitar da wani abu ɗaya. Sannan kuma wannan abin in ana son ya tasiri bayan ire-iren waɗannan tarukan da wasu individual za su dinga haɗawa, to ya kamata gwamnati ita ma ta shigo ciki a yi da ita, domin iya irin waɗannan guraren kawai ai bayani za a yi, sai wanda ya ga dama zai iya ɗauka, sai wanda ya zo. Amma akwai abin da ita gwamnati in ta zo za ta iya cewa sai ka yi, in baka yi dan Allah ba za ka yi dan babanka. Za a iya yin haka. Shi ne amfanin gwamnati. In aka yi bayani aka ce ga yadda za a yi ta, kuma gwamnati sai ta sa dole sai an yi abin, a sa ido. Sannan su ma wanda za su sa idon su ma su ji tsoron Allah. Domin na tambayi wanda daga cikin ma'aikatan NAFDAC, ya gaya wani nau'i na abinci da ake siyarwa, ice duk Kano abinci guda ɗaya ne a cikin irin wannan nau'in abincin wanda zai iya cewa an yi recommending ɗinsa, wanda shi akan kansa zai iya ci ko zai iya ciyar da 'ya'yansa. Na ce me yasa kuka bar ragowar? Ice saboda akwai ɗan abin da yake faruwa. Ban san me abin da yake faruwa ba. So saboda haka jama'a, Allah madaukin sarki ya sa mu dace, ya mu dace, kuma ire-iren waɗannan tarurrukan Allah ya sa a samu damar yin su da maimaita su, kuma Allah ya sa mu amfana da abin da za a faɗa mana a ciki. Shi kuma mai wannan asibiti da ya ɗauki gabarin yin wannan abu, Allah ya saka masa da alheri, kuma Allah ya ƙara samar da ire-iren su wanda suke da irin wannan zuciyar wanda za su fito da dukiyarsu a zuwa irin wannan taron. Sannan kuma waɗanda aka gayyata su yi ƙoƙarin su halatta, sannan kuma a ɗauki abin da za a ɗauka na amfani a je a aiwatar da shi a aikace. Wa sallallahu wa sallam baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Allahu Akbar.